Maita, mayu, daga cikin abin da ke haifa mana matsala a yanzu a rayuwa, a iya ni nawa statistics ɗin, a iya nawa nazarin da ƙididdigar, ina ganin kaso 90% na matsaltsalun mu bai wuce wannan maita ɗin da mayu ɗin nan ba. Shi kuma maitan nan da mayu a mahanga ta shari'a ba wasu mutane ne daban ba, a'a, kowa yana da ita, kowa ya iya zamowa yana da ita. Shine kambun baka ɗin nan, shine kambun baka. Kuma shi wannan abin da na yi tahlil, wato analysis ɗin, kusan akwai hujjoji na shari'a da suka ƙarfafi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da Abu Dawud Ɗayalisi ya fidda shi, har Albani ma ya hassana hadisin, ya ce hadisi ne hasani da za a kafa hujja da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadarihi bil ayn, mafi yawan wanda za su mutu a al'ummata bayan hukuncin Allah da ƙaddararsa, to maita ce za ta kashe su. Maita, kambun baka da ake faɗa. A wani hadisin wanda Bukhari da Muslim sun rawaice shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maita gaskiya ce, al'ainu haqqun, ain kambun baka gaskiya ne. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Muslim ya ƙara ya ce walau kana shay'un sabiqul qadari, da akwai wani abu da zai riga ƙaddara sabaqatul ain, wallahi da maita ta riga shi. Da akwai abin da zai shiga gaban ƙaddara, ƙarfin maita sai ta shiga gaban ƙaddara, dan dai ba abin da zai shiga gaban ƙaddara Allah ne. Ma'ana Allah ya ƙadarta kaza kuma maita ta zo ta shiga wannan ta riga ƙaddarar. To da akwai abin da yake da power da zai iya riga abin da Allah ya ƙaddara, to da maita ta riga shi. To dan ba abin da yake riga ƙaddara. Wannan me Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana girman abin. Insha Allah mafi yawan matsaltsalun mu na rayuwa, ka sama kaga kayo ƙasa, wallahi mafi yawa wannan harkar idanci, harkar bakin nan da kambun baka ɗin nan. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani bawan Allah da ake ce masa Sahlu bin Hunayf, sahabi ne. Yayi wanka, ya cire rigan mayafinsa haka, irin ƙirjinsa ya fito da bayan ƙirjinsa. Sai wani sahabi da ake ce masa Amir sai ya gan shi. Da ya gan shi, wato Amiru bin Rabi'ata, sai ya yabawa jikin, ya ce kai, ban taɓa ganin fata ɓoyayya mai kyan wannan fata ba. Wato irin wadda ake rufewa, kaga nan ɗinka gaba ɗaya rufewa kake yi ba a gani. To kuma zaka ga yana da haske saboda ko da yaushe yana rufe, ya fi inda kake buɗewa haske saboda na rana tana dukansa. Sai ce ban taɓa ganin fata mai kyan wannan ba. Wallahi wannan Sahalu sai ya faɗi da faɗar wannan maganar. Nan da nan aka je aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, a kawo wa Sahalu ɗauki, ko kansa baya iya ɗagawa, baya ya kasa farfaɗowa, ya suma ya kasa farfaɗowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuna tuhumar wani ne ya kama shi? Suka ce to dai Amiru ne kawai ya kalle shi ya yaba halittarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Amiru ya faɗa, ya masa ya fushi, ce kan me ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa? Ku lura ba. Manzo Allah sai ce in kaga abu ya burge ka a jikin ɗan uwanka, me ya hana ka sa albarka? Ka ce tabarakallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi wanka, ya wanke fuskarsa da hannayensa da gwiwoyin hannunsa da na ƙafarsa da gefen ƙafafuwansa, aka zuba a cikin akushi, sannan aka kwara wa shi wannan ɗin a kansa ta baya, sannan ya samu sauƙi ya tashi. Saboda haka ƴan uwa, ainu tana daga cikin matsalar mu. Shi yasa ni da a koke-koke da ake kawo min, wanda suke kawo koke-koke sun sani galibi nan na furin ɓangaren da su, kuma muna ganin nasara sosai da sosai. To wannan aikin a riƙe shi na ainu ɗin ne, kada a yi wasa da shi. Zaka sami ruwa, zaka samu ruwa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka assalamu alaikum. Ka samu ruwa, Sai ka karanta wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Ayat tana cikin suratu Nun, ƙarshen suratu Nun ko? To ka karanta ta ƙafa bakwai, sai ka tofa a wannan ruwan. Idan ka tofa, to sai ka karanta wa ma huwa illa zikrun lil alamin har nan. To sai ka karanta ƙafa bakwai, sai ka tofa a cikin wannan ruwan da yake cikin kofi. To sai ka sha. Idan ka sha, sai ka kuma tofa ƙafa bakwai a hannunka, sai ka dinga ɗiban wannan ruwan kuma ka shafa jikinka, ma'ana sha da wanka kenan. Sha da wanka. Wannan za ka ringa yi sau uku a rana tsawon sati ɗaya. Idan kai sau uku a rana tsawon sati ɗaya, to daga nan kuma sai ka ci gaba da yi kullum sau ɗaya. Eh, ka iya yin wata ɗaya kana yi kullum sau ɗaya. To abin da suka ce, maita ko ta kai shekara 80 a jikinka, sai ta fita da izinin Allah. Eh, sai ta fita da izinin Allah. So kada a yi sake, muna yawan faɗan tasirin abun wanka, kuma sai mu zo mu bayar don mutane su yi. Dan in baka same mu ba, shikenan ka samu aikin da za ka yi. Allah ka datar da mu. Ma'assalam.